To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana harkoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe da na saba jara gaba shirin. To a yau a cikin shirin namu za mu duba jam'iyyar adawa ta NDC da kuma manufofin da ta fito da su, musamman ma sabon tsarin da ke tilasta a 'ya'yan jam'iyya zama a cikin ta. Ko me hakan ke nufi? Za mu kalli batutuwa daban-daban na ita wannan jam'iyya, har ma da rigingimun cikin gida da ake ganin an samu a jihar Kano da waɗansu jihohi, da kuma yadda ma za a shiga zaɓukan 2027, har ma yadda su wato 'ya'yan a jam'iyyar, wato waɗanda ake ganin Obidients ne da kuma Kwankwasiya, suke hankoran ganin cewa su za su lashe wannan zaɓe a 2027, wato zaɓen shugaban ƙasa. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar, ɗan gwagwarmaya kuma shugaban Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, wato Honorable Sanusi Mustapha Da Alhaji. To Da Alhaji, barka da shigowa cikin
shirin. Barkamu da wannan doguwar gabatarwa.
To madalla. Bari mu fara da batun ziyarar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a jihar Kano, wanda ya kai wa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, har ma ya yada zango, wato ya kwana a can. Yanzu haka ma ina jin yana Kano ɗin. Me wannan ziyara take nufi a daidai wannan lokaci?
To, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Malam Umar, barkamu da Juma'a.
Barka.
Kuma Allah ya taimake mu, abubuwan demokaradiyya da suka dagule suka lalace, a sakamakon addu'o'in 'yan Najeriya abubuwa suna koma kan hanya. Malam Umar, dan gyaran da nake so in yi maka labarai tun daga kan naku zuwa kowanne, a jam'iyyar NDC cikin ikon Allah a ƙasa da wata 6 da kafuwa ita ce jam'iyyar adawa mafi girma a tarayyar Najeriya a yau.
Mafi girma?
A ƙwarai kuwa. Ya kamata duka wanda zai kira jam'iyyar NDC ya kira ta da babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya, ko kuma ya kira Kwankwaso da Peter Obi a matsayin madugun adawa. A yau a Najeriya jam'iyyar NDC take da damar lashe zaɓe, ko take zama ta biyu ko ta ɗaya a jihohi akalla guda 20. Malam Umar, idan da za ka iya ban dama duka sai in lissafa maka gaba ɗaya jihohin da Peter Obi ya fito guda biyar: Anambra, Imo, Ebonyi, Enugu, Imo da Abia. Wannan jihohi guda biyar, jam'iyyar NDC tana da kashi 80-80 cikin 100 na wannan jihohi guda biyar. In ka dawo ne South South, inda ake cewa Neja Delta, tun daga nan jihar Edo, ka tafi jihar Bayelsa, ka je jihar Rivers, ka je Cross River, ka je jihar Akwa Ibom, ka je jihar Akwa Ibom, Rivers, Cross Rivers, Edo.
Sai Edo, sai Delta.
Delta, yawa, jihohi guda shida. Wannan jihohi guda 11 in ka hada su guri ɗaya, jam'iyyar NDC tana da akalla kashi 80-80 ne cikin 100 na ƙuri'un wannan al'ummomin na jihohi 11.
Kamar dai na
In ka taho jihar yamma, kudu maso yamma, ƙasar Yarbawa, ina kyautata zaton cewa ba mu samu abin da muke so ba a jihar Lagos, shine mai 50-50 da Bola Tinubu, amma na tabbata muna da ƙuri'a ka sama da kashi 40 zuwa 50 cikin 100 na jihar Lagos. In mun dawo jihar Oyo da jihar Ekiti da jihar Ondo, jihohin nan guda huɗu daga cikin jihohin Yarbawa, banda Osun, banda Ogun, ina tabbatar maka kashi 70 zuwa 50 NDC gare ta, wato dai 50-50 ne tsakaninmu da Bola Tinubu, ko da zai shiga gaban mu A yankinsa inda ya fito, domin ai tarihi gaskiya ne, bai ma iya cin jihar Lagos ba.
a yankinsa din.
Dalilan da sanya bai ci jihar Lagos ba har yanzu kuma dalilan suna nan, domin in dan fawa ne, shi ke riƙe da fawar jihar Lagos sama da shekara 24 ko 27 ma da ta gabata.
Tun daga 1999.
Yanzu dai wannan duk kana magana Najeriya ne, dawo arewa mu ji yadda.
Saboda haka in ka dawo arewacin Najeriya, Jihohin Najeriya ita ma ai kala uku ce: arewa, North Central, North East, North West. To in ka zo North Central, Malam Umar, tana da jihohi guda bakwai har da Abuja. Ka san ita Abuja a zaɓe jiha ce. A harkar zaɓe, mutane ba su san wannan ba, a harkar ƙidayar zaɓe Jiha ce, saboda tana da kwamishinan zaɓe, sannan kuma tana da Ƙananan hukumomi.
jiha ce. ƙananan hukumomi.
Saboda haka ina tabbatar maka jihar a ɓangaren North Central, jihohin nan guda bakwai, muna da kai tsaye na samun nasara a jihohi guda huɗu: Abuja, Nasarawa, Benue da Filato. Wannan kaya ne mallaki na jam'iyyar NDC. Kaga inda muke da rinjaye, na faɗa, jiha 11 a kudu a cikin jiha 16. Ba mu da rinjaye a jiha akalla a cikin jihohi 17. Ba mu da rinjaye na kai tsaye a jihohi shida, sai dai mu raba ƙuri'a. To amma jihohi 11 muke da jagoranci a kudu, da jihohi guda huɗu a North Central. Sannan an tafi arewa maso gabas, wannan karan alƙalaman siyasa sun cewa za mu samu nasara a jihar Adamawa da jihar Gombe da jihar Taraba, Malam Umar. Taraba dama gidan Peter Obi ne, mutanensa ne suke cin zaɓe a Taraba. Ita kuma jihar Adamawa dama na da kashi 30 ko 40 wanda Obi ya samu a 2023. To yanzu kuma akwai Binani, sanata mai Binani Airline. Wannan Binanin ta kawo sauyi da ci gaban jihar Adamawa. Ina kyautata zaton in an haɗa ƙuri'un Fulani masu albarka na jihar Adamawa da yan uwan abokanin zaman mu Kiristoci a jihar Adamawa, za mu samu rinjaye. So da haka da jihohi guda biyu a arewa maso gabas.
Confirm.
Confirm, Malam Umar. Wannan karubu wannan duk mutane suke kallo su zama shaida, su zama alƙalai. In an je arewa maso yamma, jihar Kaduna jiha ce da nake da kyakkyawan yaƙini jam'iyyar NDC za ta kafa gwamnati, za ta zaɓen shugaban ƙasa, saboda kashi 30 na 'yan uwanmu abokanin zama da ke jihar Kaduna, wannan mutanen Peter Obi ne. To shi kansa Kwankwaso da ke makoci da Zaria, da ke makoci da Kaduna, ya da aƙalla mutum 20 cikin 100 na al'ummar jihar Kaduna. Saboda kan an samu kashi 20, Kwankwaso ya kawo 20, Obi ya kawo 30, an haɗa 50. To ita kuma 50 ɗin can, da wanda ba su fita zaɓe ba, da wanda suka yi dangwale mara kyau. Saboda haka za mu yi nasara a Kaduna da jihar Kano. Kano ko da man Allah yadda ita ce cikon nasara. Ka san ita Kano ba ita ce take kafa nasara ba, ita ce take raba gaddama. Wato mutane ba su, akwai abin da ita Kano take da shi wanda mutane ba su fahimta ba. Idan Bola Tinubu ya samu ƙuri'a miliyan 10, wanda shine zaɓe mafi kowane irin sauyi zai kawo, shine mafi albarka a zaɓe na ƙuri'arsa miliyan 10. Wannan ko ƙuri'a miliyan 15 da President Bola marigayi Muhammadu Buhari samu, da izinin Allah wannan karan tana raga Peter Obi da Kwankwaso, Malam Umar. Saboda haka jihohi biyu a arewa maso yamma, Kano da Kaduna, wannan alƙalman duk masu tantama su je su duba. Dan takarar da muke da su irin su Mr. Dan Jumala daga kudancin Kaduna, da irin su Barista Muhammad Abbas, babban mutum, mutumin kirki wanda zai takarar gwamna a Kaduna, da 'yan takarar sanatocinmu a Kaduna da jihar Kano, alƙalman siyasa da zaɓe ya rantse cewa za mu ci jihohi biyu a arewa maso yamma, jihohi biyu a arewa maso gabas, jihohi huɗu a North Central. To kaga wannan jihohi guda takwas daga arewa da jihohi 11 a kudancin Najeriya, ina tabbatar da al'umma cewa za su ba wa Kwankwaso da Peter Obi lashe zaɓe cikin sauƙi. Sau da aka jam'iyyar mu ce babbar jam'iyyar adawa. In ka zo gwari-gwari na siyasa, Malam Umar, ka san mutane sun fi sa masu gwari-gwari. Jam'iyyar NDC ce mafilin adawa a jihar Zamfara, domin ɗan takarar mu Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, na tabbata jam'iyyar ADC ko PDP ba su da ɗan takara strong opposition kamar shi. Ɗan takarar mu irin Sa'in Gusau, wanda yake ɗan takarar na sanata mai capacity a Gusau, duk wanda ke Zamfara ya san cewa in ana magana opposition a Zamfara, mu ne jam'iyyar mace ta biyu a Zamfara.
Daga APC sai
Daga APC sai mu. Haka a Kaduna, haka a Kano. In ka zo jihar arewa maso gabas, Binani ba sai ma an ce mutum ita ce jam'iyyar opposition a Adamawa ba, domin Atiku ba shi da kowa yanzu a Adamawa, shine dai kansa, amma ba shi dan takarar gwamna wanda ke zai iya ci mai ƙuri'a 10,000 ba.
Amma dai ba za a sauke shi a matsayin madugun Adawa.
Adamawa. Ai mun ba sa.
A madugun adawa na Najeriya.
Tsohon madugun adawa.
A tsoho kuma me ya ba shi tsoho tunda yana takara yanzu
dama da PDP. Wato shi ɗan ƙarfin ɗan adawa yana da alaƙa da ƙarfin jam'iyyar sa, Malam Umar. Mun yin adalci a siyasa.
Ita jam'iyyar NDC ba, ADC ba ta da
Ai babu ma jam'iyyar, ai takari an mata sartsi. Wato Malam Umar, kafin yanzu ADC ce opposition, amma ba miliyan 8 ce ƙuri'a tsakanin Obi da Kwankwaso a ragar NDC, domin duk wanda zaɓi Labour Party, 99 cikin 100 don Peter Obi ya zaɓe ta. Duk wanda zaɓi jam'iyyar NNPP a shugaban ƙasa, 99 cikin 100 da Kwankwaso ya zaɓe ta.
Eh, haka ne.
To kaga miliyan 8 ce a hannu. Ita kuma PDP Mutanen Atiku inda ya takara, ƙuri'ar Atiku ta yi tsiri mafi girma shine ƙuri'a miliyan 2. Ƙuri'a miliyan 6 da ya samu, miliyan 4 mallakin PDP ce, mallakin gwamnoni ne guda 14, mallakin sanatoci ce, mallakin tsaffin gwamnoni ce. Malam Umar, ka fahimta? Saboda haka mutane sun kasa, in muka faɗa abu su bincika. PDP ba duk wani da PDP dan Atiku Abubakar ba ne. Akwai wanda ba a san Atiku Abubakar shi dan PDP ne, dalilin shi dan kwangila ne a jam'iyyar, shi shugaban jam'iyya ne a jam'iyyar, shi kaza ne, shi kaza ne, ko kuma ya taɓa mallakar abin duniya ko ta mai nasararsa a rayuwa. Saboda haka wannan platform din ne ya kawo ƙuri'a miliyan 6, ba Atiku Abubakar ba. Ka gani, Malam Umar? Saboda kashi 30 ne cikin 100 na wannan ƙuri'ar take zuwa kai tsaye daga Atiku Abubakar, kashi 70 ta PDP ce. To ita kuma kashi 70 din an yaga ta, wasu sun koma gurin Kwankwaso da Peter Obi, yan PDP ne, inda lokaci sai mu kawo su, wasu sun koma gurin
To amma za mu bi waɗannan ɗaya bayan ɗaya. Mu koma tambaya ta ta farko, wanda a yanzu haka tsohon shugaban ƙasa yana ziyara A jihar Kano, har ma ya kwana a gidan Madugu.
a jihar Kano. Haka.
Wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Kuwa.
Me wannan ziyara kake gani a
Ziyara ce ta girmamawa da kuma mutunta maslahar Najeriya da Kwankwaso ya yi. Olusegun Obasanjo, in muka ce waye dattijan Najeriya, ana tantama a yanzu.
A yanzu?
Dama dattijan Najeriya ka iya cewa su biyar ne. Ka ce Yakubu Gowon, ka ce Babangida IBB, ka ce tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari, kaga shi ya fita daga cikin list din. Sai ka ce Abdulsalam Abubakar, sai ka ce Obasanjo. Amma su biyar din ma Eh, uban kasa ne, amma ka iya cewa uban jihar Taraba, saboda bai riƙe Najeriya, Malam Umar.
Amma ina ciwon Dan Juma? A haka?
A bai riƙe Najeriya ma, irin shi ai sun yi ai irin sa da yawa. Wani riƙe abin da riƙe ne Taraba ne.
Amma kusan ba A ba wata jami'a, su Ahmadu Bello, su har Bayero, su Dan Fodiyo, ba inda baya gine-gine cikin makarantu, ba inda baya ba da gudunmawa, ba jihar da bai da sarauta ta gargajiya.
Ai, in wannan ne, Malam Umar, idan wannan ne. Dangote duka Dangote duka, gidauniyar Dangote, amin, wato akwai dai manyan mutane da suke bada gudunmuwa ba ta wasa ba. Shi ma Allah saka masa alheri.
To mu je yanzu dattawa huɗu.
Amma dai ina gaya maka cewa dattijo ne, amma shine jagoran dattijai na jihar Taraba.
Dattawa huɗu.
Shi yasa ma gidan gwamnatin jihar Taraba a nan Abuja ai sunan su ya Dan Juwa, Malam Umar. Ina fatan kana fahimta. Saboda haka manyan dattijan nan guda huɗu su kansu sun yadda Obasanjo ne ubansu, babu kamar Obasanjo a Najeriya.
Su ma sun yadda.
Shine dattijan ƙasa, shine kawo maslaha cewa an gwada Hausa Fulani daga arewa. Dama Najeriya zone guda uku ne, kowa ya sani, Malam Umar, ba a yi musu a ciki. Arewa nan mu gabaki ɗaya matsayin ɗaya muke, Buhari ya wakilce mu. Sai ƙasar Yarbawa, dama ita kudu a yaraba ta biyu ake yi, kudu maso yamma, kudu maso gabas. Ƙasar gabas shine ɓangaren Inyamurai. Saboda haka to tenuwar mu ta guda biyu ta arewa mun cinye, Muhammadu Buhari. To tenuwar kudu kuma dama dole ka raba musu biyu. Idan bai rabe ya shekara 4, sai bar Inyamurai ya shekara 4. Dama tenuwar kudu, dama ita kudu ai guda biyu ce, kudu maso yamma, kudu maso gabas. Haka ne, Malam Umar? Saboda haka to maslahar Najeriya, shi Obasanjo a matsayinsa na dattijo ya ce kai Peter Obi riƙa ƙarasa shekara hudunku na kudu, kai Kwankwaso zo daga arewa, yi masa mataimaki. Duk wanda ya ƙi cin yankan dattijo, yanda Atiku yake kaucewa maslahar manyan arewa. 2019 in baka manta ba, an kafa wani kwamiti na manyan arewacin Najeriya cewa a tantance tsakanin Bukola Saraki, Kauran Bauchi, baka manta ba Umar, cewa a ɗauki ɗan takara ba daga arewa. Na san ba Atiku Abubakar suka ce a ɗauka ba, su manyan arewa, amma Atiku ya zuke wannan zaɓin. Shi ya sanya idan aka ga idan lokacin ka yayi, to ka yadda lokacin ka yayi. Atiku Abubakar gwarzon demokuraɗiyya ne, dan gwagwarmaya ne, kuma ya bauta wa Najeriya, amma lokaci ya masa ritaya, shekarunsa sun zama expire a rayuwarsa ta ɗan adam. Shekara 81 a duniyar yau, duk wanda zai wa Atiku gata to ya roƙa masa Allah kurakuran da ya a rayuwarsa, Allah ka yafe masa, Allah ya sa ya gama lafiya. Amma Atiku buƙatar kulawa yake.
Amma a duniya akwai sa'o'insa da yawa da suke shugabancin ƙasa.
Malam Umar, da haɗe ina nanatawa, har yanzu ba a kawo mu record ba. Wannan duniyar ta yanzu, ƙasashe 194 suke recognizing, ake recognizing ɗinsu a United Nation a matsayin ƙasashe suke da tsarin shugabanci. Babu wata ƙasa a yau a duniya da opposition leader, opposition ɗan takarar shugaban ƙasa na adawa yake shekara 81 a duniya duka yanzu babu. Duk wata ƙasa ta demokradiyya ba ɗan shekara 80.
Sai dai wanda ke kan
Sai dai wanda ke kan kujera, shi ma kila ya saba tsarin demokradiyya ne ya ki sauka. Ko Donald Trump shekara 78 ake magana yanzu, kuma magana ake ta nan da shekara baɗi yanzu ya tafi, sai dai a samu zaɓe a America. Joe Biden ma fa tsufa ce da shekara 74 Joe Biden ya sanya haƙura da takara. To dan 74 ma ce ake haƙura da takara, ya fara confuse, ya ɗan shekara 82. Saboda haka Malam Umar, ina so 'yan Najeriya su yi wa Atiku gata, su ci gaba da bai shawara cewa ya tasa kannansa a gaba, domin Peter Obin nan Dalilinsa 2019 Atiku Abubakar ya samu ƙuri'a miliyan 13 against Muhammadu Buhari, har sai da Buhari yana zana a zaɓen nan aka daga zaɓe sati ɗaya, kowa ya sani a duniya. So lokacin adawa ta haɗu kuma an miƙa masa ragama. Amma da 2023 ta zo ya bankara, su 'yan kudu sun ce ton ɗinmu ne, Buhari ya yi naku, ka ban mana mu zo mi ya ƙi. In ka ƙi ba ka ƙi gani ba, daga miliyan 13 fa miliyan 6 ya dawo a PDP ba mai gwamnati 14. Yanzu kuma an mai hayaƙi fa da na kogo, an kore shi, ko in ce ya kori kansa daga jam'iyyar PDP. To tun da ya bar PDP dama, to muka ce sadakata, ƙarshen Atiku a siyasa ya riga ya bayyana. Saboda haka Atiku Abubakar da ya zama babba, ya zama kansa uba, to da ya zauna lafiya. Domin in lokacin ka yayi, tattara kake ka miƙa mai 'ya'yanka, kai hannun ƙoba da harkokin tafiye da gidanka, kashin kanka da kuma harkokin rayuwarka. Saboda haka Atiku Abubakar da aka shiga jam'iyyar ADC, da ya yarda da wannan maslahar cewa Peter Obi ka zo ka yi, Kwankwaso zo ka, Kwankwaso ne kana sa arewa, bai da kanin da ya wuce Kwankwaso a siyasa tun a SDP, tun tarihin siyasar sa shekara 30 da wani abu zuwa yau ɗin nan, ba shi da wanda ke bin sa a siyasa sai Kwankwaso. Tun a SDP Kwankwaso ne kadai a arewa ya riƙe mukamin deputy speaker 1991-93, shekara kusan 35 baya. Shekara 35 baya yana cikin lambobi guda biyar zuwa shida na sarrafa Najeriya. To wanda ya wannan lasting din ya dan shekara 35 zuwa yanzu, shekara 35 da riƙe mukami. To wannan kaga da experience da exposure da in kai ka gaji, kuma mutumin nan shine ya bi ka takarar 2011, yana faɗa da shugaban ƙasa Jonathan saboda kai ka zo takarar shugaban ƙasa. Duk arewa kowa ya gudu ya bi Jonathan, amma kusa ne kadai da Tambo da Alu Magatakarda Wamakko suka daga tuta arewa suka ce a'a, mafi adalci Yar'Adua ya yi 2007 zuwa 11 teno mace ta yin arewa, Atiku ya ci gaba. Wannan maslaha ce. Ka gane malikin Malam Umar? Sai Jonathan ya cewa a'a, sai ya kama ya karya. Da ya kama ya karya 2015, lokacin da yake matuƙar buƙatar mulkin, lokacin aka daga bai da aka ce a'a, lokacin ka yayi. Saboda haka shi ma Atiku Abubakar ba na sanya mummunan ƙarshe a siyasa. Yayi 2019 miliyan 13, 2023 miliyan 6 ya dawo. In yi tafa ADC fa, abin da ƙuri'a take nunawa fa, wannan miliyan 2n tasa ita ce fa wanda ya samu a PDP dan shi, wanda inda babu shi kila babu ita, ita ce za ta zo gare shi ba. Idan Atiku ya baro ya faɗi zaɓe na 2027 da ƙuri'a miliyan
Amma kamar kana mancewa cewa shi wannan Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ɗan arewa ne, daga arewa yake, kuma 'yan arewa sun fi ji a jikinsu akan halin da Najeriya ke ciki a yanzu, batun talauci, batun koma baya, harkar ilimi, lafiya. Me yasa baka ganin Atiku a matsayin wanda zai tsakura ko zai mamaye ƙuri'un arewacin Najeriya?
Abin da yasa ba na kallo, ita arewa kala biyu ce. Duk 'yan kama karya, 'yan jari hujja wanda suka tsotse tattalin arzikin Najeriya, suka tsotse maikon da ya kamata a miƙa wa jami'an tsaron mu su yi aiki su kare Najeriya, su kare al'ummar Najeriya, suka busar da su a tsaye, suka kwashe kuɗinsu suka aje a bankuna na cikin wajen Najeriya, suka lalata ɓangaren ilimi, makarantu ba su da kyan gani, malamai masu inganci da sun tafi ƙasashen duniya suna koyarwa. Asibitocin mu an kafar da su a tsaye. Asibitin da ka sani shekara 10 in ka je ne ga ya ci baya, ba za ka je ga wani gini haka riƙa sha'awa ka ce kai waye wannan abun ba. Gaba ɗaya ba ta asibitocin mu ake yi ba, titunan ba ta su ake yi ba, wawar kuɗi ake da kasafin kuɗi kawai. An kasa tiriliyan tun ana tiriliyan 8 ba lokacin Muhammadu Buhari ana mamaki. Yanzu fa magana ake ta tiriliyan 68, amma ba talaka bai san ina aka dosa da tiriliyan 1 ba. Bangaren lafiya ba wani inshorar lafiya, Malam Umar, ba tallafi na jari na sana'a wanda kai tsaye ni dan Najeriya ina da experience akan sai da abu kaza, za a je in nuna takardun abin nan dina na shaida cewa ina da gogewa akan kasuwanci kaza, a bani lamunin miliyan 1 ko miliyan 2 ba tare na san kowa ba, in je in yi sana'a tsawon shekara 1 ko shekara 2, in dawo ma da gwamnati kuɗinta. Misali ba babu wannan system din. Harkar lafiya, harkokin yau da kullum, babu wannan system din. Tiriliyan 68 tana zirarewa a aljihun yan kama karya wanda muke zargi da manya-manyan azzalumai ne da a duniya babu irinsu.
Wannan kana ba da amsa
To a arewa an sarki badawa. To arewacin Najeriya waɗannan mutanen suna jam'iyyar APC a yau. Talaka na ƙasa Kwankwasiya yake yi, NDC yake yi, saboda Kwankwaso ne kadai da ya samu dama ya ce dan talaka da ke ganin ba akan titi, babansa na bara babu ido, A ɗauki ɗan jagoran inda ya samu 9 credit a secondary, a ba shi dama ya tafi je ya digiri a ƙasashen duniya. In ya samu first class a digirinsa na farko, a ba shi dama ya masters. In ya yi kyau a masters, ya tafi ya PhD. Ko jiya jirgin da ya kai Kwankwaso Kano, pilot ɗin ɗan Kano ne. Ya ji ga Kwankwaso, na ganin hotunan ma suna ta yawo a social media. Wannan alheri ne. Saboda ita arewa yan jari hujja, to tunin ya ɗaran mu Atiku ƙarfi a gurinsu. Ka gane, yan kama karya nan na arewa. Saboda haka Tinubu suke talaka kuma na ƙasa. Kwankwaso ne in an taɓa ɗan arewa an ƙone, za a ƙona mai kasuwa, zai je ci a bari, a bari, a bar su ci abincin su. Saboda haka Atiku Abubakar a tarihinsa baya shiga rigimar arewa, ba da za a arewa ta shiga rigimar Atiku. Bai taɓa ɗauka wata gidauniya ba. Yanzu ɗin nan Atiku ba shi da gidauniyar da in aka gobara a Kano zai ɗauki tallafin miliyan 100 ko miliyan 1000 ya je ba su gudunmawa. Babu, ba tallafin, bai da gidauniyar jinkan marayu, bai da gidauniyar tallafa ɓangaren ilimi. Kwankwaso ne kaɗai yake da jami'a, Mewar International University a nan Najeriya, take da scholarship. Kuɗin da suka yi yarjejeniya da babbar jami'ar ƙasar India da ta kula da makarantar ta maintaining ɗinta shine kuɗin ɗalibai 184. Kwankwaso ya ce baya buƙatar ko kwabo, sai a raba wannan 184 zuwa mutum hurhudu, jiha 36 duk shekara, biyu maza biyu mata. Scholarship ne. In Kaftan TV suna buƙata, zan ja su mu je su interview da ɗaliban da suke karatu ƙarƙashin gidauniyar Kwankwasiya scholarship, wanda suke a nan Masaka, a nan birnin tarayya Abuja, 'yan cikin gida. Sannan Kwankwaso ne ke ɗaukar da gidauniyar Kwankwasiya Foundation yake ɗaukar 'ya'yan talakawa masu first class mutum 370, har ana musu lakabi da 370 masters, suka je suka yi karatun digiri na biyu. Saboda haka, Malam Umar, rigimar arewa, 'yan kama karya masu ganin cewa talaka fa ma yana jin daɗi, ya kamata talaka fa ya faka shan wahala, suna jam'iyyar APC, suna tare da Bola Ahmed Tinubu. Duk talakan da ke neman sauyi a yanzu tsakaninsa da Allah, to ba shi da jirgin da zai bi ya ceto rayuwarsa irin jirgin da mutanen Kano suka hau a 1999. Ba su da na sani ba, suka yi kuskure a 2003. Da suka gane kuskuren su 2011, suka roki Allah, Allah ya dawo masa da Kwankwaso. Aka yi dawo dawo, Kwankwaso ya zo ya dora jirginsa ya faka a Kano, ya ɗauki 'yan Kano daga tashar kaskanci, daga tashar maraici, daga tashar nadama da tunani da zulumi, ya kai su zuwa tudun mun tsiran da a yau ba wata ɗalibai, ba wasu matasan masu arziki, matasan masu ilimi a Najeriya ta yau saboda mutanen Kano. Wannan sabuwar Kanan da aka hau jirgin Kwankwaso ya kafa a Kano, to wannan jirgin yanzu ya faka ga 'yan Najeriya. In muna buƙatar sauyi,
Ta zo a haushi.
A zo a haushi. In ko muna ganin
nan mataimakin shugaban ƙasa ne kawai.
Tsarin NDC.
Shi ma ya sha faɗi cewa safiya ta
ya shiga cikin NDC ne saboda jam'iyyar ce kaɗai take da sunan Nigerian Democratic Congress. 'Yan Najeriya ne fa suka haɗu su yi demokuraɗiyya, su yi congress a ƙasa ba. Sunan taken ma "Service to the people", Malam Umar, service. Duk wanda ya duba constitution na jam'iyyar NDC shine ka bauta, ka sadaukar da kanka ga 'yan Najeriya. Saboda haka shi kansa Obasanjo a matsayinsa na dattijan ƙasa ya ga cewa ya kamata ya goyi bayan tikitin Obi da Kwankwaso. Duk ɗan Najeriya, kana neman sauyi a inganta wutar lantarki, kana neman a inganta asibitoci, kana neman a inganta albashin ma'aikata, kana neman a inganta harkar transportation, kana neman a inganta tsaron Najeriya, kuma ba ka yin Kwankwaso da Obi, ba ka yin NDC, to ya kamata a kai ka da wani abu kwakwalwarka.
To, za mu je hutu rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da dan gwagwarmaya kuma dan jam'iyyar NDC, wato dan Kwankwasiya kenan, Honorable Sanusi Mustapha Da Alhaji, inda muke duba wannan maudu'i tare da shi. Za mu dan numfasa, mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo, za mu kalli sauran ɓangarorin da wannan shiri ya yi tanadin su insha Allah. Ku kasance da mu, kada ku je ko ina, a dakace mu. To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan jam'iyyar NDC da kuma batun a turka-turkar da ke cikin jam'iyyar da kuma batun rantsuwa da aka sanya ka'idar duk mai son zama a cikin jam'iyyar sai ya yi rantsuwa. Shin ko me haka yake nufi da makamantansu? Muna tattaunawa ne da Sanusi Mustapha Da Alhaji, Dan gwagwarmaya na Kwankwasiya wanda kuma a yanzu yake jam'iyyar NDC. To a ɗan Alhaji, barkanmu da dawowa.
Malam, barkamu da hutun rabin lokaci.
To badalla, bari mu je kai tsaye ga wannan turka-turka da ya samu martani da cece kuce da yawa, sanda aka ce jam'iyyar NDC ta fito da wani tsari wanda take tilasta duk ɗan jam'iyya ya yi rantsuwa cewa ba fita. Wasu na ganin cewa, ah, to me yayi zafi? Ai ba addini bane, addinin ma wasu suna fita. To me yayi zafi aka kawo wannan? Ba ku yadda da kanku bane ko kuwa?
Eh, ka san a wai mu musulmai wannan kinsa ba san wannan hadisin ba, cewa ba a cizon mumini a rami sau nawa?
Sau biyu.
To duk wanda ya san tarihi na Peter Obi, wanda suka bi shi suka yi nasara a zaɓen 2023, saboda ya suka narke a cikin inuwar zalunci da kama karya ta jam'iyyar APC, kowa ya san da wannan. Waɗanda ba su da abin da za su yi takara, rigar sawa irin taka Malam Umar mai kyau ba su da ita, na tabbata suka shiga rigar Kwankwaso, suka shiga guguwa, suka samu kujeru manya-manya, suka zama suna da gidaje da manyan ababen hawa da sauran abubuwa na more rayuwa.
Daga bisani
su ma suka zo suka narke a inuwar zalunci da kama karya. Muna faɗan wannan kalmar ne dan al'umma su gane cewa abinda duk kowa yi shekaran jiya mun gani, na jiya mun gani, na yau muna gani. Fatan mu shine gobe ta canja. Sau da haka Malam Umar, wannan dalilin ya sanya sai hali ya zo ɗaya ake abota. Jam'iyyar NDC da Peter Obi da Kwankwaso irinsu ɗaya, shi ya sanya kake ganin zaman yayi daidai, zaman yayi matching. Duk mai kishin ƙasar nan zaɓin sa wannan tafiyar ce. In ga ba za ka yi wannan tafiyar ba, to kana cewa
Amma me ya hana su yin ta a 2023, tun da dai duk sun yi takara kuma duk sun san kansu?
Ai Lokacin, Malam Umar, jam'iyya ce ake shiga rigarta sai a yi nasara. Amma 2023 rep guda 38 ya shiga rigar Peter Obi ci zaɓe, sanata kusan 11 na ganin ko 12. Kai, tsakanin dai rep da sanata na Peter Obi sun kai kusan mutum 50 a national level, banda masu dokoki na jihohi, banda gwamna da ya kafa a Abia, Alex Otti, bai biyo shi ba.
Haka shi ma Kwankwaso.
Kuma duk da ka gane ai ƙarƙashin inuwan ne ya kai ga nasara. Sannan Kwankwaso ya kafa gwamna da mataimakin gwamna da sanatoci guda biyu da House of Rep guda 21 a matakin ƙasa kenan. Majalisar jiha kuma har da ma ya samu rep a jihar Jigawa, Yusuf Shitu Galambu na Gwaram. Sannan a majalisar jiha mun samu a Niger, a Bidda, mun samu ciyaman a nan Gurara, nan jihar Niger. Sannan mun samu majalisun jiha guda uku, na Lafiya, na Toto a Nasarawa da nan Doma South, Ibrahim Musa. Sannan mun samu a Taraba kusan guda biyar, na su Ibbi, Jalingo 1, Jalingo 2. Sannan mun samu Mubarak Mai Raƙumi daga Jama'a a jihar Bauchi.
Duk na NNPP kenan.
NNPP mana, na Kwankwasiya. Sannan mun samu a matakai na kansiloli, a ko a Suleja mun samu da yawa. Mun samu a jihar Neja sama da kansila guda 40 zaɓaɓɓe. Mun dai samu kujeru da yawa a jam'iyyar NNPP. Amma kama karya da suke sha'awa, waɗanda muke faɗa yanzu 'yan Najeriya, ko dai ka yadda ka cire bambancin kabilanci da addinanci mu ceto Najeriya ta zama za ka iya cin abinci da daddare ka kwanta da ƙoshi, ka tashi da asuba da safe kenan ka yi breakfast mai kyau, ka ci abinci ka samu lafiya, ko kuma ka tsaya mentality namu na addinanci da ɓangaranci da arewaci da ƙaƙaba ƙagaggun al'amura cewa Peter Obi ne ce a Koriyan Arewa, shi ya rushe masallaci. In ka da wannan mafarkin da tatsuniyoyin da ake gara maka kwakwalwarka, to za a bautar da kai a matsayin bawa wanda sai lokacin zaɓe kaɗai za ka iya dafa taliya a gidanka, sai lokacin zaɓe kaɗai za ka iya ganin sababbin dubu dubu har guda biyar ko guda 10 a baka. Amma in ka yadda wannan ƙauyancin da wannan gidadancin da ake cusa maka, ka zo mu yanta Najeriya da za ka iya walwala daga nan ka je nan duk duniya. Na maka tabban mahaukaci ba mai son zaman lafiya kamar ɗan kasuwa. To duk Afirka ba wani yare da ya fi Inyamuri zama ɗan kasuwa. To ɗan kasuwa bai buƙatar tashin hankali. Kuma ɗan idan Peter Obi ya zama shugaban Najeriya, sai ya raba Najeriya, ya koma shugaban ƙasa na jihohi guda biyar na Inyamurai, sai ya baro jihohi 36 na Najeriya. Wannan hankali zai ɗauka? Wato sai ka kalli abu ka riƙa lissafa shi da kwakwalwarka da hankalin da Allah ya baka, domin an baka hankali ya fa kai amfani da shi ka yi abin da ya dace. Malam Umar, cin amana ne muke gudu, kuma cin amana ba ɗabi'ar mutumin kirki ba ne. Saboda haka jam'iyyar NDC ta sahale cewa duk wanda zai takara, in ya bar jam'iyyar ta ba kujerar, shine ka'ida, domin jam'iyyar ce ta zaɓe ka ƙarƙashin inuwar Kwankwaso da Obi da jam'iyyar NDC. In ka butulce, ka bar Kwankwaso, ka bar Obi, ka bar jam'iyyar NDC, abu guda uku: To lalacewa ta tabbata a gare ka.
Amma kana jin ka'ida za ta yi aiki?
A sosai kuwa, ai kotu ce, ai abin nan ne, ai takardar kotu ce ta rantsuwa. Dama ka saka hannu, ita za ka yi wa kotu cewa ga abin da ka rubuta a kai yarjejeniya da kai na signing. Ai ita kotu tana zaune akan maslaha ne da yarjejeniya. Kar ka cutar da ni, kan cutar da kai. Idan muka yi wannan yarjejeniyar kuma bayan an samu dama na ƙoƙarin in cutar da kai ko ka cutar da ni, in muka kai ma kotu ta kalla ta ga ka sa hannu, ka yi duk abin da ake buƙata na affidavit.
To duk lokacin da ka saba wannan ka'ida?
Shikenan. Kujera mata jam'iyya ce, sai jam'iyya ta ɗauki dama ta yi firamare a ta yi consensus a cikin 'yan takararta. Kowace kujera akwai 'yan takara, sau da haka sai a ɗauki wanda ya zo na biyu, sai a bashi, sai ci gaba. Wannan dama ai jam'iyyar aka zaɓa.
Kuma zai magance mutunci da
Zai magance wannan matsala. Saboda haka wannan abin da jam'iyyar NDC ta yi ya yi albarka, kamar yadda ta yi maslaha cewa wannan tikitin ku 'yan kudancin Najeriya, Yaraba sun ci muku shekaru 4, ku Inyamurai ku ƙara shekaru 4. Wannan shi ne maslaha. Duk ɗan jam'iyyar NDC a Najeriya ya yarda, ni ma na yarda, kuma na yarda adalci akai. In an gama shekara 4 Kwankwaso zo ka ci gaba daga arewa. Wannan maslaha ce kuma daidai ne. Saboda haka tsarin NDC wajen fidda 'yan takara, na ga abin da aka yi a Kano wajen fidda 'yan takarkarin gwamna da mataimakin gwamna.
Yawa, to abinda ma nake so mu je ga wannan ɓangare nada ko kuma shi Gwarzo, AA Gwarzo da ya samu takara ba abin mamaki ba ne, tunda mutane da yawa sun yi ta hasashen cewa lallai Gwarzo zai iya samu.
Ko shi ko Gawuna.
Amma Amma kawo dan gidan shi Madugu a matsayin mataimakin gwamna ya tada kura, ana ta cece kuce har kawo yanzu cewa watakila ma har na ga masu cewa dabara ce aka yi ta yadda shi Gwarzon ma bayan ya fara ɗana kujerar za a shirya kutungwilar da za a tsige shi dan Kwankwaso ya zama gwamna.
Ai Tarihin Kwankwasiya ba kutun gwila, ba cin dunduniya, ba mu taɓa cire kowa ba.
Ya kake ganin?
Ko Kwankwasa ya faɗa, ya ce Abba Kabir Yusuf ni ina son sa, shi ne ya tafi, ba mu kore shi ba.
Shi ya tafi.
Ai ɗa ne, duk uba mai hankali bai kore ɗansa, amma in ɗan kuma ya tafi ya barka, za ka yi?
Sai ka rabu da shi.
Dukkan nan muna kallo, muna da ƙanne, muna da 'ya'ya. Za ka yi ƙoƙari ka ga ka jawo yaro, ka taimake shi, ya samu nutsuwa, ya samu gurin kwana, ya samu abinci, amma a ƙarshe sai ya riƙa shirya gidogar da fatansa shine ya ture ka ka koma rana, shi sai ma mai inuwar gabaki ɗaya, kai kuma fa a rana ka ɗauko shi. Saboda haka wannan cin amana ne na ƙarni wanda muna addu'a cewa mutanen Kano sun yi la'anci, sun yi Allah wadarai, sun nuna ɓacin ransu. Kuma shi Abba lokacin ganin fushin mutanen Kano da yanke hukunci shine akwatin zaɓe. Na yi imani muna da akwatin zaɓe 11,222. Ba na jin akwai wani akwatu da makiya adalci butulawa za su iya nasara a kansa. Saboda haka al'ummar Kano za mu yi zaɓen da ba mu taɓa yin irinsa ba, saboda an sosa mana abin da ke mana kaikai. Mu yan halak ne, mu yan halacci ne. Saboda haka muna saka halacci da halacci ne. Shugaba Muhammadu Buhari mu muka rungume shi a duk Najeriya, yake samun ƙuri'a mara adadi. Duk jihar da ka je sai ka haɗa ƙuri'un jiha uku, jiha biyar muke zaɓa sa a Kano, saboda mun yarda cewa tun sanda Buhari ke takara, shi Buharin ya fi wanda ke kara da su zama mutumin kirki. Wannan hasashen ya sa ake ɗaukar Buhari, ake aje Obasanjo, aka aje Yar'adua, aka aje Goodluck Jonathan. Ina fata ka fahimci Malam Umar. To saboda haka mutanen Kano still dai a yanzu ma duk wani alƙalma shine Abba ya kasa samun tagomashi da zai ƙayata Kano da ci gaban Kano kashi 20 ma da abin da Kwankwaso yi. Abba ya tare a maganar titi, renovation na titi da gada. Wannan ma abu ne mai kyau a gwamnati, amma ana da buƙatar a bunƙasa rayuwar 'yan kasuwa, a bunƙasa harkokin lafiya, wanda lokacin Kwankwaso ake haihuwa kyauta, har a ba mai jego sabulun wanki jariri, a bata kayan jariri kala biyu, a bata zane da ta goya shi. Duk wanda ke Kano ya san wannan. Tun da Kwankwaso ya tafi ba ƙare wannan abun ba. Dan makaranta ya ci abinci a makaranta ya karya, ba sai ya karya a gidansu ba. A bashi uniform duk shekara guda biyu, ya riƙa sa yana caccanjawa. Sannan baya ba da ko kobo, in dai ba PTA ba, kuɗin da zai sai tsintsiya a makaranta, wannan na iyayen ɗalibai, ba a karɓar ko kobo. Wannan adalci ne, wannan alheri ne. Abba Kabir Yusuf ya zo mana da yaudara, ya durƙusar ɓangaren ilimi. Wannan cin amanar ta sanya muke neman, duk wanda ya sani ya san Kwankwaso lokacin sa free education ne a Kano. Da Abba ya ce high institution ana biyan 24,000 lokacin Ganduje tun da ya gada a 24 a shekara 8 bai ƙara ba. Wajen yin
Amma an yi ta batun Kwankwaso ke tafiyar da gwamnatin Abba har lokacin da ya fice.
Farkon gwamnati.
Idan haka ne, me yasa za a zargi Abba da lalata wani ɓangare?
Farkon gwamnati ai Da a lokacin da ke Kwankwasiya 12,000 ake biya a registration na high institution a Kano. Yanzu magana 90,000 ake yi. Tun da Kwankwasiya komai ya lalace.
Da auren zawara ake magana, tun da yawar Kwankwasiya bai ƙara yi ba. Magana ake ta scholarship ɗalibai. Ni na kasance sakatare da labarai na hukumar scholarship ta jihar Kano a 2023 zuwa 2025, shekara ta biyu akan kujera. Duk na san harkar scholarship. Tun da aka yi ƙwaya ɗaya ana Kwankwasiya, da aka ci amana Kwankwaso, aka ci amana mutanen Kano, ba a ƙara yi ba. Ba wani project na titi ko a ƙauye ko a cikin birni sabokar da komawar Abba Kabir Yusuf tsawon wata 8 kenan. Kasan tun Nuwamba aka fara rigingimin nan, aka je Disamba, zuwa yau ba wani project ƙwaya ɗaya na alkhairi a lokacin 44 mazaɓa 474 Abba Kabir Yusuf ya kaddamar. Saboda haka tun da ya bar Kwankwaso, to ya tafi halaka Kano, wanda muke addu'a cewa illar da zai mata da ɓannata ta da zai yi, ya tsaya iya shekara ɗayan nan daga 2026 ɗin nan da ya bijire zuwa 27, wannan shekara ɗaya in Allah ya yarda kwamarar goga ne ya san hanya. Saboda haka Mustapha Kwankwaso halattaccen ɗan Kano ne wanda ya karatu ya samu shaida kammala digiri. Mustapha Kwankwaso halattaccen mutum ne sahihi wanda ke ya shekara 43 a duniya. Mustapha Kwankwaso ya taɓa zama cikin majalisar dattawa mafi girma a Kano, shine kwamishina na matasa da wasanni.
Ba cancantarsa mutane ke kokwanto ba, me yasa zai kawo dan cikinsa? Da kun yi ta sukar irin matakin su Sule Lamido a Jigawa.
Yawwa, to ba ni abin da muke suka, ka kori 'ya'yan kowa ka sa ɗanka.
A yau kuma
Kwankwaso sanda ya kasa samun takara 2007, dan tala kai ɗauko Ahmed Garban Bichi ya bai takarar gwamna, ya yi masa mataimaki. Ya zo 2011 da ya dawo 2015 ya kawo Ganduje da Hafiz Abubakar, ba ɗansa ba ƙanansa ba ƙanan matarsa. 2023 ya kawo Abba Kabiru su wanda PA ɗinsa ne tsawon shekara 40, ya kawo kuma Aminu Salamu Gwarin su takara. Tun da ya kawo 'ya'yan talakawa karo na ɗaya, karo na biyu, karo na uku, to lokaci ya yi da su waɗanda ake ɗorawa suke buƙatar a ce akwai jinin Kwankwaso a cikin gwamnati. Babu laifi, Malam Umar, tun da ya cancanta. Dama matsalar shine a kawo wanda bai cancanta ba. Su mutanen Kano fa, Kwankwaso ya dawo gwamna ba shi ne matsalar su ba. A samu wane ne zai riƙe manufa, manufacture na wanda aka ƙirƙiri Kwankwasiya a kansa, shine tallafa al'umma a koyaushe. Saboda haka in Mustapha Rabiu Kwankwaso da wannan ɗabi'a da wannan halin, babu laifi. Matsalar shine a kawo mutumin da bai cancanta ba. To tunda Mustapha Kwankwaso cancanta, kuma ba Kwankwaso shi zai zaɓi mataimakin gwamna ba, ɗan takarar gwamna ne Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo na faɗa.
Amma wai ta ƙarƙashin ƙasa ai za a iya bashi umarni ko abin nan.
Ba a yi wannan ba ma. Wani tsari ne da muke kallon cewa ya kamata a ba matasa dama.
Kuma hakan aka yi.
Kuma aka ba su dama. Saboda haka shi Kwankwaso fa, 'ya'yan wasu ma sun ci arzikinsa, mutanen Kano sun zaɓa.
Balle ɗansa.
Balle kuma ɗansa na cikinsa. Saboda haka abinda muke kokowa da shi na kama karya akan danniya na kawo ɗa shine Ganduje ɗansa ya sakan linzami a gwamnati, yake abin da ya ga dama, kamar yadda Abba Kabiru suke yi a yanzu. Muna da zarge-zarge da tuhume-tuhume da yawa wanda hukumomin tattalin arziki ma masu kama masu ta'annatin akan dukiyar al'umma sun fa kama ɗan gidan gwamna Abba Kabir Yusuf, sun tsare shi suna mai tambayoyi. Sannan sun fa kama sun tsare chief protocol, mutumin da gwamna ke bashi kuɗaɗe na jiha, wanda shi bai da gram, ba a ware masa su kuɗaɗe, bai da audit. An kama shi da badakalar akalla biliyan 4 zuwa biliyan 6 a ofishin gidan gwamna. Sannan mai magana da yan gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa, kowa ya sani ya fi shekara 3 yana yau da court order, ana tuba sa akan za a kama da almundahana. Sannan badakaloli kala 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 a Kano, kowa ya san su. To waɗannan gudun tsira ne domin gafiya ta tsira da bakinta shine muke zargi da rashin kishin al'ummar Kano ya ja Abba Kabiru su zuwa jam'iyyar APC. Wannan haɗin kaurin na AA Gwarzo da Kano ta Arewa da wakilin matasa, madugun mu, wakilin mu ɗin nan yan jihar Kano matasa, Mustapha Rabiu Kwankwaso, kowa ya sani alama ce ta nasara za a ci zaɓe. Shi zaka ganin ana maganganu da an yi haɗin da ba za a ci zaɓe ba. Wake kallon wannan haɗin? Kar mu manta yanzu haka Atiku Abubakar ɗansa na takarar sanata a jihar Adamawa, babban ɗansa, ɗaya ɗan nasa na takara a jam'iyyar APC. Ka gama mu a zargin muke dama kutun gula da irin Atiku suke kamar haɗin baki ne, kamar Tinubu suke wa aiki. Ya za a yi ɗanka ya tafi yana ba Tinubu aiki haina takara a jam'iyyar APC? Sannan David Mark ɗin nan shine shugaban jam'iyyar ADC. Yarsa Blessing ta cikinsa ita ce yan tarayya ta Otukpo da ke jihar Benue, ɓangaren da Idoma suke, kowa ya sani. Sannan shi kansa Nasiru Ahmed El-Rufai ɗansa ɗan masu tarayya ne daga jihar Kaduna. Bukola Saraki fa Marigayi Olusola Saraki, Allah ya ji kansa da gafara, da ya ba Bukola Saraki ya gwamna ba, da ya gama ta ya ba kanwasa, kowa ya shiru. Sai Kwankwaso ne nasa dan Kwankwaso bai kai kenan ya mulki Kano ba. Dan Kwankwaso ai Malam Umar, ai kyan da ai ya gaji ubansa. Duk abin da uba yayi na gari, to yana fata ya ga ɗansa a ciki. Mutanen Kano, na yi imani dan jika ma ko taɓan kunnen Kwankwaso a Kano sai ya ɗaga hannu, mutanen Kano sun yi alfahari ne saboda ubansa da ya samu dama, mahaifinsa ya bauta wa Kano, ya ciyar da Kano gaba. Malam Umar, harkar 'yan takara a Kano, 'yan gidan tibin nan su zama shaida kuma su rubuta su aji. Yau muna da wata, Malam Umar, muna faɗa ne saboda tarihi.
Sha 26.
Kan wani mu zo mu faɗa ya ce ai ba mu faɗa ba.
26 yau ga wata.
'Yan takakarar da Kwankwaso ya zaɓo na gwamna da mataimaki, sanatoci guda uku, rep 24, state assembly 40, an tace an ɗauko masu kishin Kano waɗanda in Allah ya yarda za su yi hannun riga, za su ɗauki butulci su yi masa harbin da sai ya je saman bakwai zai faɗo ƙasan. Allah da a Kano ba za a ƙara samun butul ba.
To, bari mu je ga batun makomar Gawuna da kuma Sanata Rufa'i Sani Hanga, domin an yi ta hasashe a baya cewa tunda Gawuna aka yi masa tayin watakila sanatan Kano ta Tsakiya, to Gawuna kuma shi kuma Sanata Hanga za a bashi mataimakin gwamna, ko ma dan takarar gwamnan shi Gwarzo ya zama mataimaki, a ya zama mataimakinsa.
Hanga. Ya ci gaba da zama mataimaki.
To amma sai yanzu sai ya zama kamar an wance kalar da shi Hanga, kuma shi Gawuna wasu suna ganin cewa gudu ya yi ma bai tsira ba, saboda ai da ko a APC din ma ya tsaya, ai zai iya samun wannan tikiti na sanata, tunda babu ma wani wanda ya fi shi a cikin jam'iyyar APC in ba yanzu da Malam Ibrahim Shekarau ya
ya shigo ba. Ai Malam Umar, abin da ba su gane ba, shi Gawuna fa ba magana takara yake a APC ba, shi ya fi kowa ƙarfin takara domin ta gwamna yayi. Ilimi da abin da Gawuna ya gani a APC, to ya sa dama gani gaba ne, to ya shi wani tsoron Allah. Abin da Gawuna ya gani, samun takara a APC ba cin takara ba ne ga al'ummar Kano. Mutanen Kano a ya Gani mana, ai shi zahiri ne, ai shi tabbas ne.
Saboda ya gwada ya gani.
Kabiru ga nan fa shekarar shi 16 a sanata a Kano ta Arewa, sanata din kuma ya san guguwar Kwankwasiya ce kaɗai ta zama ajalin kujerarsa, dan ya fi ƙarfin kowa APC a Kano ta Kudu, amma Kwankwasiya kuma ta fi karfinsa. Shi ma shi sa ya narke ya dawo cikin ta. Yaƙin da ba riba mai amfani? Wai Hausa suna karin magana, Malam Umar, ba fa muke faɗa ba, gudun da babu tsira, tsayuwa ta fi shi. Malam Umar, kai shiru.
Tsayuwa ta fi.
To shine abin da Gawo ne, tunda ya ga ko ya samu ticket, kowane irin ticket a APC, ba zai ci zaɓe ba. Gawuna ba zai iya cin mazaɓarsa ta Gawuna ba, ba zai iya cin Nasara Local Government ba. Duk da fa Gawuna ne mutumin da gaba ɗaya ƙwarar birni ba a taɓa samun wanda siyasa ta yi wa albarka ko ya sa'a siyasa. Albarka da sa'a duk kusan ɗaya ne kuma Umar. Ya zama tun daga ciyaman, ya ƙara yin ciyaman, ya ƙara yin ciyaman, ya zo ya zama kwamishinan gona, ya ƙara zama kwamishinan gona, ya zama deputy gwamna na ƙarasa tenuwar Hafizu, ya ƙara zama deputy gwamna tenuwa biyu ba akan deputy gwamna, sannan ya zo samu takarar gwamna. Duk kuma ɗan binni, duk ba mai wannan title ɗin a Kano. Ya yi shekara 8 na ciyaman da Shekarau, ya yi kwamishina shekara 4 da Kwankwaso, ya zo ya shekara 6 a deputy gwamna da Ganduje. Kana fahimta na, Malam Umar? Ka gona a title ne, amma ba zai iya cin Nasara lokacin ba. Kwankwasiya ta fi karfinsa a Nasarawa. Wanda ya samu irin wannan damar mai tsayi, Malam Umar, ai ka ɗauka cewa ko wani ya nuna a takara a inda ya fito aka haifai, ai zai ci. To mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Nasara, ko ɗaya baya iya ci, Kwankwasiya ke cinyewa. A 2019 ta cinye, yana kan deputy gwamna. 2023 shine ma ɗan takarar gwamna, amma ya gaza cin mazaɓarsa ta Gawuna, ya ci akwatinsa, bai iya cin ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Wannan fa ina faɗa ne duniya tana ji. Sannan Kano Central Local Government 15, ko ɗaya bai iya ci ba. To in ba Kwankwasiya ba, babu wani system da tsarin mulki na siyasa a Najeriya da zai iya karawa da wanda ke da title da record na performance a gwamnati irin na Gawuna, kuma ya kasa yin nasara a mahaifarsa. To saboda haka, tunda Gawuna ya gani, ya ji, ya gani, to ba za kuma gaya mai labarin ƙarya na tatsuniya ya da kai ba, domin da bai taɓa gwadawa ba sai ya da kai. Saboda haka Gawuna ya ɗauki abin da shine matsala.
Yanzu Dabara
Saboda haka takara a Kwankwasiya titi, duk da kana ta hayaniyan nan, ko su kafa yan labarai sun sani, duk wanda aka ba take a Kwankwasiya, ka je kai masa murna, ya ci zaɓe. To ai Malam Umar, an maka aiki kashi 80, An maka aiki kashi 80, 20 fa kawai za ka yi.
Tunda tarihi ya tabbatar da haka.
Duk wanda ya samu takara, ko gwamna ko sanata ko rep, A masa 80, saboda duk mai zaɓa kan mutum 30,000 ne saka ci kujera, to kana 25,000 a hannu.
An masa 80.
Ka gane muke bayani?
Saura 5,000.
In za maka yi aikin kenan.
Kila ba 25,000 ɗin ma ta isa ka kare ɗan adawa da ita misali ba. In ma za ka ƙara ƙari za ka kawo. Ba wanda ko Abba Kabiru su da ya samu ƙuri'a miliyan 1,26,000 bai da ƙuri'a 26,000 tare da Abba, wanda su ba ruwansa da Kwankwasiya, kawai Abban ne. Kashi 99 Kwankwasiya ce.
Yanzu shi Gawuna a fara taya shi murna ya sanata.
Ai kawai sanata ne shi ma, Sanata ne, kowa a Kano san sanata ne.
Zai kada Malam Ibrahim Shekarau?
Haba. Ai Malam Ibrahim Shekarau mazaɓa Giginyu yake, akwati a Giginyu akwati 167 ne, mutane su rubuta su aji. Zan zo gidan tibin nan in Allah ya yarda 16 ga wata za a yi zaɓen shugaban ƙasa na Januwari. 20 ga wata in Allah ya yarda ina nan gidan Kaftan TV kwana 4 da yin zaɓe. Zan ga mutane cewa akwati 168 ɗin nan Shekaru ba zai iya cin guda bakwai ba. Ina tabbatar maka da wannan a cikin mazaɓarsa ba, a mazaɓar Giginyu ita ce babban mazaɓa ƙaramin kuma Nasarawa.
Bakwai.
Shekaru ya ƙare, an taɓa yin sa a baya, akwai lokacin da kai ya kai ake mana Kwankwaso, amma yanzu umarni ke an sa almajirin Abba Kabir Yusuf ne, ɗan gidan yaron siyasa gidan Kwankwaso.
To amma a gurguje saboda
Saboda Malam Umar, da Shekarau su rashin munin ƙarshen nasu mata yawan da suna karɓar oda daga hannun yaro ɗan aiki wanda shekara 40 kuma.
Waye kenan yaro?
Abba Kabir Yusuf ɗan aikin Kwankwaso ne a siyasa, ɗan aikinsa ne a rayuwa, domin ya riƙe mai PA na shekara 40.
To amma ka'idar jam'iyyar
Ai shi ne ce maka, ai shi ne ce maka, ai to ba ba suna cikin da ba.
wanda
Ai shi ne ce maka ba suna cikin ka'idar jam'iyyar ba. Suna to suna cikin ka'idar an sa approval da umarni da oda ta Abba Kabir Yusuf.
Amma yana mutunta su kuwa.
Dan aike na Kwankwaso.
Amma yana mutunta su Da
kuma yana hukunta su ba. Kuma yana hukunta su.
Su. Mu kalli a gurguje, mu je a gurguje mu kalli makomar shi Sanata Sani Rufai Sani Hanga, shi me makomar A gurguje saboda lokaci
Dattijo bawan Allah. Hanga mahangar alkhairi, tsarin Kwankwasiya na Hanga ne.
saboda an kwalfe shi ko kuwa?
Ai me yasa baka tambaye ni kuma Kabir Gaya ba, wanda ya gwamnan Kano ya shekara 16 sanata, jabula yake sa, kuma ka gani kai ma malam Umar, kuma ka sani. Sau da haka da Hanga da Kabiru Gaya da wasu manya-manyan mutane a Kano, dukkansu za su yi aiki da Kwankwasa ne a presidency da izinin Allah.
A presidency?
Kwarai kuwa, yana da babban kuma a shugaban a ofishin mataimakin shugaban kasa.
Idan an ci zaɓen ke.
Ai, za a ci zaɓe da izinin A wancan takara ce.
Wancan in kana da tabbas na jihar Kano. To wannan kuma?
Wannan ma hannun Allah yake ai, kuma mun roki Allah, kuma manufofin mu.
Wato manyan ministoci ne da kila.
Ai hadimai ne na kusa. Saboda haka da dama kusa ya faɗa haka, ya ce duka waɗanda ba su samu kujeru a Kano ba to sun girma, sun bunƙasa, da su za mu yi aiki a presidency a gyara Najeriya. Saboda haka Malam Umar, Hanga mahanga alkhairi ne. Na tabbata in Allah yadda sai Hanga ya ce gara da kansa ma ya faɗa, ya ce zai iya yiwa matsala ta zo ta ci kujerata, kila dai appointment za a bani, kuma hakan ne. In Allah ya yarda ranar 29 ga watan Mai da kai Malam Umar da ni a Bila ana rantsar da Kwankwasa da Peter Obi, za a ga su Kabiru Gaya, su Sanata Hanga, su ne ginshiƙai na fada shugaban ƙasa, manyan mutane a arewa.
Amma a kada wanda yake kan kujera da ƙarfin gwamna talatin da
To ai bai yi abin da kansa ya faɗa, ya ce ai ƙarfin Allah da ƙudurar da ya sa ma 'yan Najeriya cewa su kyamaci zalunci, su kyamaci kama karya. Wannan harkar da ake yi a Najeriya ta yau, duk ɗan Najeriya baya dariya, baya murna. Mu muna murna ne saboda yau Juma'a, muna addu'a, addu'o'in da 'yan Najeriya suke yi akan Allah ya kori mutanen da suke ba su da alkhairi, ba su zama mutane alheri ba. Shekara 3 yau ina waya, ina TV, ina karanta jarida, ina duba rediyo, har yanzu ban ji wani babban alheri, wani project ƙwaya ɗaya da Bola Tinubu ya je kaddama a Kano ba. Ina takaici, ina alhini, Allah ya jarabce mu.
To Allah ya kyauta.
Jihar ka ta Gombe so ɗaya a ce ga shugaban ƙasa zai kaddamar da wani aiki daga federal government a jihar Gombe, babu. Jihar Kaduna muke bi, babu. Arewa gabaki ɗaya ta shiga cikin wani maraici da muke fatan Allah ya kwato mu daga hannun kama karya da zalunci na President Bola Tinubu, ya yanta Najeriya. In 'yan Najeriya muka bari wannan damar ta 2027 ba mu amfani da ita ba wajen korar makiya Najeriya, makiya tattalin arzikinmu, wanda suka kawo mana bashi na tiriliyan 169 suka ci gaba da mulki, to magana ma mu zo gidan mu gaya maka cewa ka ki zaɓa a zalumai ta ƙare. Wannan zalunci da ake faɗa, kana ganin kaɗan.
kowa ya
Kwankwaso ya faɗa a Katsina, ya ce wannan fargima 2027 ba fa tsakanin NDC da APC ba ne, a'a, tsakanin waɗanda suke ganin zalunci da ake wa talaka da cin amanarsa da ake yayi kaɗan, ya kamata a ƙara, su za su yi zaɓe, da kuma da ke ganin cewa a'a, wannan fa zaluncin da wannan cin amana fa ya isa haka, mu canja mu kawo Kwankwasa da Peter Obi. Wannan shine zaɓen 2027. Ko dai ka zama a cikin masu halaka Najeriya, ka bi APC jirginta, A halaka mu baki ɗaya mu ƙare, ko kuma ka zaɓo Najeriya halattacciya, 'yantacciya, ƙarƙashin jagoranci sahihi wanda za a riƙe amana 'yan Najeriya da Kwankwaso da Peter Obi, zauna lafiya.
To, Allah ya kyauta. Muna godiya da wannan gudumawa kuma lokaci alƙali. Muna godiya matuƙa. Da masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, shugaban Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, Sanusi Mustapha Da Alhaji na jam'iyyar NDC, kuma kun ji kalaman bakinsa akan hasashen da yake na nasarar jam'iyyar a 2027. A madadin Mr. Obed da tawagarsa wadda suka naɗi wannan shiri, yayin da Michael ya sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.